To haka ya ce min.
Dan ke yake neman
Ya ce, "Baby, dan ke nake neman kuɗi yanzu."
Amma yana da mata, yana da wata matar?
Yana da mata, yaran shi guda biyu.
So amma me yasa bai ce dan matarsa da 'ya'yansa ba sai
Ya gama tara musu. Su ai suna cikin dukiyar. Ni ai kaga dan bincina nake, su kuma su suke ci. Ni kuma dan bincina nake, san min ake. Ka gane?
So amma ya kamata a ce mata sun san irin ladabin da kike yi masa domin su ma su kwaikwayi wannan abin ko za su samu
Kawai sai in zo in bada sirri kyauta. Sirri in zo in sake shi saka ha ba. Ai yanzu zan bar ma kai ma zaka ce min karki.
Kin bayyana dan ki yake neman kuɗi. Amma ya taɓa faɗa a gaban ki, kina ganin ba yaudara ba ce ba?
Ni ai yake faɗawa. Ta ya za a yi yaudare ni? Haka ya ce min. Ya ce, "Baby, duk abin da kike so zan miki saboda ni kusan danki nake neman kuɗi yanzu."
Kuma ba wani shanye shi kike ba, ba wani abu kike ba.
Me magana shanyewa? Iya da kyau kowace mace a duniyan nan ta samu sirrin karɓan, ko in ce sirrin to karɓan kuɗi a hannun namiji da kuma biyan bukatunki. Ka gane, idan dai ke mace ce kin cika mace, waya ɗaya zaki buƙatar ki ta biya. Ba sai kin ta dan Allah dan Allah dan kamar ba mace ba. Iya da kyau a ce kowace mace tana da sirrinta. Sirri naki ne, wannan sirri ne. To gaskiya ina da wani sirri. Ina da sirri kawai. Kai ni akwai wanda suke cewa ma wallahi me call ake cewa ko me ko secret site ko call.
Call.
Nake samun kuɗi. Haka suke cewa wasu.
Saboda yau za a ga kin hau GLK, gobe za a ga kin duk wata sabuwar waya an ce ke ce kike fara riƙe ta.
A'a, ni kuma ina dai Ana dai tafiya da ni a yayi.
Haka ake faɗa.
Ni kuma kafin ni ai ina ga kamar akwai wanda ma suka riga ni buɗewa ko? Akwai mana.
Anya akwai kuwa?
To ban sani ba.
So amma shi wannan saurayin ɗan wani gari ne? Kuma menene sana'arsa?
Ta ya za yanzu in ce maka saurayi na ga garin da yake, kuma in ce ma ga sana'ar da yake?
A ya kamata ki faɗa mana, mutane ko ba mutane za su taya ki farin ciki kuma su taya ki addu'a.
Ba zan iya faɗa maka sana'ar me yake yi ba, kuma ba zan iya faɗa maka a garin da yake ba, kawai dai ka dai san namiji ne. Namiji ne, namiji ne, ai ba zan yi soyayya da mace ba.
Kuma mun idan muka lura to watakila shi wannan saurayin da ya bada GLK da wannan iPhone ɗin shi ya buɗe maki shagon da kike kasuwanci yanzu.
Shi ya buɗe min shago, shi ya ban jari. Shi ya buɗe min shago, shi ya ban jari. Shi ne.
So amma akwai alamun cewa za ku yi aure da shi?
Insha Allahu Rabbi, da izinin Allah.
Amma ba za ki iya faɗar sana'ar da yake yi ba?
Ha, ai dai ba ɓarawo ba ne. Kuma ba ɗan damfara ba ne. Dole sana'a yake samu kuɗin nan. Sana'a yake samu mana. Sana'a yake yi.
Kwanan nan an ga kin fara yin rabon motoci wanda kin yi postin ma ba a fi kwana 2 ba har kanwarki kin baiwa mota. Shin menene zan iya cewa a kasuwanci aka samu wannan abun ko kuma shi ma shi ne ya bayar?
Ba shi ya bayar ba. Kawai dai na san ya ba da kuɗi ya ce a sa mata mai. Tunda ya santa suna gaisawa. Ya tura mata 1M ya ce gashi ba ta saka mai a mota. Kawai abin da na san ya kenan.
Miliyan 1.
Saboda bai ma san na siya mata mota ba, kawai ma sai gani yayi na post. Shine.
Kwanaki akwai wani alert da aka ganin yana yawo ne ko miliyan 25 ne ko nawa ne yana yawo, kina nuna farin ciki yanda saurayin ke turo maki wannan kuɗin. Shi ma shi ne ya turo wanda ya bada wannan GLK?
An yi alert biliyan 25 nawa ne kuwa?
Akwai wani alert da ya ringa yawo a kafofin sadarwa na zamani da aka nuna cewa sama gashi tana farin ciki saurayinta tana cewa baby ya turo min kuɗi kaza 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 da kin ga wannan alert ɗin da yake yawo?
Wallahi duk alert ɗin da ake tura mini shi yake turawa. Ni fa shine gata na, ubana ya mutu ubana ya dawo. Mahaifina ya rasu, Allah ya wurgo min shi a matsayin mahaifi kuma miji. Insha Allah uban yayana.
Amma kin taɓa gayyatar wata ƙawarki domin ta je ku je tare ta gaishe da shi?
Ya ta gaishe shi ba lafiyan shi kalau, ba abin da yake damun shi. Kawai sai a je a gaishe da mutum, to ko a gadon asibiti yake wallahi ba mai zuwa ta gaishe shi. Na rantse da Allah ba mai zuwa ta gaishe shi. Baranta na lafiyan shi ras, abin da yake damun shi. Ni
Kina tsoron kar ta yi snatching ɗinki ne?
Kai? Caɓɗi. Na san waye shi, wallahi tallahi ba wacce za ta iya kwatan shi a hannuna. Ni dai in mutum ya shigo hannuna, Allah karɓan shi sai dai Allah.
Me yasa?
Ba alfahari ba.
Me yasa?
Kawai dai, kawai kowa da Kawai mata, shi yasa na faɗa maka mata kowa da sirrinta.
Menene sirrin kuma?
Kowa da sirrinta. Kowa da sirrinta. Na san ka taɓa ganin wata mai sirri ita kuma daban ba irin nawa ba. Na san ka taɓa gani.
Dole.
So ni in namiji ya shigo hannuna, Gaskiya karɓan shi sai dai Allah. Sai dai kuma ni na ga dama kawai dai na sake ka kaje.
Kin gama mallake shi. Sai yanda kika yi da shi.
Aha.
So amma idan matarsa ta ji irin wannan kalama, kike ganin za ta amince ya auro ki?
In ta rufa kanta asiri, ta zauna akan 'ya'yanta. Ba aure ta ka auro ta? Rayuwarta daban, rayuwata daban. Tana zaman aure, ina zaman aure. In ko ta ce ba zan shigo ba, to in ta yi wasa ƙarshe da ta fita, ni kuma in shigo. To gwara ma a yi tana nan, ta yi zaman ta kan 'ya'yanta, ne ma yanzu in fara zazzago nawa yaran. Shine gaskiyar magana. Kowa ya tsaya a matsayin shi.
In ba haka ba, ita ma za ta yi waje.
Kuma in shigo ba? Ai in ta tafi ni zan shigo. Kuma ma ta zauna a dama kawai. Yawwa, shine gaskiyar magana.
Wai wani sabon bala'i kuma jama'a, bireziya 7,000. Bireziya ta yi tsada, inda ake samu ana zura shi ana rufa mai asiri sun zabga kuɗi, kuma ba wani mai wannan bala'i da ƙirƙiro wannan masifa, maza ne. Ku me yasa ba ku ƙara gajeren wando kuɗi ba? Ko dan da ike in kuka sai ɗaya sai ku shekara 3 da shi, 7, kun kwammace ku saka ku ta susa. To mu dan Allah dan annaba a karyar da bireziya. Yau mu mata muna da tsafta, wata sai ka tadda ita da 10, 7, 5. Mai karanci mara tsafta ita ya ka tadda ita da guda uku. To kun zumbuɗa musu kuɗi, bireziya ɗaya 7,000 abinci ne? Ku ‘yan mata in ba za su karyas ba, ku nemi baƙan leda. Yawa, ki nemi baƙan leda ki ɗauro ta daga wuya, ki mata kwaroro haka ta nan gurin. In ta ɗan yi zurfi sai ki dinga ɗaga shi kina zura shi ciki. Ya kuke? Wallahi kwanan nan za ku dinga ganin abubuwa ruku-ruku ana yawo da shi. Bireziya 7,000 abinci ne haɗin baki da maza? Ku ba ku da tausayi maza ko?